Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Asabar 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiyya. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun tabbatar da kama mutane biyu da ake zargi da hannu a yin garkuwa da mahaifiyar shahararren mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara a daren ranar Juma'a. Mai magana da yawun rundunar, Abubakar Sadiq Aliyu ne ya tabbatar da hakan ga Matashiya TV a jiya Juma'a. Ya ce a binciken da suka gudanar ne suka kama mutanen. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya bayyana cewa makiyayan da ke yi wa manoma ɓarna a gonakinsu suna yin hakan ne da niyyar ɗaukar fansa bisa ƙwace musu guraren kiwo da aka yi. Gwamna Namadi ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a ta cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels. Ya ce mafiya yawa daga cikin abin da ke haddasa rikici tsakanin manoma da makiyaya shine manoma sun ƙwace wa makiyaya wuraren kiwo da kuma mayar wato da mashayar dabbobinsu. A nan kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da dakatar da wani hakimin garin Maji Daɗi da ke yankin ƙaramar hukumar Akko ta jihar, wato Muhammad Maji Daɗi, tare da kansilan mazaɓar Kumo ta Gabas Abdullahi 'Yan Fanda, bisa zargin su da hannu a sace wata taransifoma a yankin. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Ibrahim Abubakar wato Njodi ya fitar. Ya ce an dakatar da mutanen ne domin gudanar da bincike a kansu. Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu JAMB ta tabbatar da sakin wato da sake sakin sakamakon ɗalibai da suka sake rubuta jarrabawa a bana. Hukumar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a. Hukumar ta sake sakin sakamakon ɗalibai 28,835. Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga a wasu ƙauyuka da ke jihar Sokoto. Rundunar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar ta samu kiran gaggawa ne a lokacin da 'yan bindigan ke yunƙurin yin garkuwa da wasu mutane a cikin ƙaramar hukumar Gudu ta jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.